Zurfi a cikin sha'anin shi'anci, ka riƙa ganin, wato ka riƙa ganin cewa Abubakar da Umar sun cancanci su zama su ne halifofi, amma Ali ya fi su cancanta. Wannan kayi shi'anci mai zurfi. Amma in ka kai ga taɓa Abubakar da Umar da cin zarafinsu, to wannan kuma ka wuce magana shi'a mai zurfi, ka shiga rawafid, ka shiga irin shi'a yanzu. An gane? Sannan tashayyu bila ghulu shine wanda zai ce Sayyidina Ali yana ya fi Sayyidina Usman, duk da ya yarda da Sayyidina Usman, amma yana fifita Sayyidina. Wannan tashayyu ne amma ba gulu. Ko ya riƙa jin san ahlul baiti fiye da kowa, wannan tashayyu ne babu gulu. Kamar yadda Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukayn, ɗaya daga cikin malaman Imam Al-Bukhari, duka ashabul kutub sita sun rawaita hadisansa, aka jefe shi da cewa shi'a yake, yace: "Innama hiya shi'atu hubbin wa wala, amma sabbu fala." Yace shi'ancin mu da ake jifan mu da shi kawai na soyayya ne, muna san ahlul bait, muna san Ali, muna san ƴaƴansa, muna san, amma mu zagi wani sahabi daga sahabban Annabi, ko kusa, ko kusa. To wannan a gurin magabata biɗa ce ita kanta wannan, amma ba ta yi nisa ba. Biɗar inda take shine fifita san su akan san Abubakar da Umar. Dan mai ka fifita? Tunda wannan soyayya ce ta addini. Akwai bambanci tsakanin soyayyar addini da kuma soyayya ta ɗabi'a, irin ta al'adar da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Mutum ya so mahaifinsa, ya so mahaifiyarsa, ya so ‘'ya'yansa, ‘'ya'ya so mahaifinsu, ya so matarsa, matar so mijinta, ya so wanda yake kyautata masa daga cikin mutane. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a, ɗabi'a ce ta halittar ɗan adam. Kuma ba a ɗan adam ba ma, hatta a dabbobi akwai wannan. Dabba tana son ‘'ya'yanta ƙanana, tana tausaya musu, tana taimaka musu. Haka nan ‘'ya'yan ƙanana dabbobi suna bin iyayensu. Jinsin dabbobi suna haɗuwa wuri ɗaya su yi tafiya tare, su da tare. Saboda haka wani abu ne wanda yake a cikin fitira ta halitta. Wannan babu matsala don kaso wani so mai yawa saboda wani dalili, amma ba so ne na addini ba. Shi yasa ɗa musulmi zai so babansa ko da kafiri ne. Duk da kafiri ne babansa, amma zai so shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Innaka la tahdi man ahbabta." Waye man ahbabta anan? Ali abin nan, Abu Talib. Allah ce ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Allah ya tabbatar wa Annabi cewa yana son Abu Talib, duk da cewa Abu Talib bai musulunta ba, amma Allah ya tabbatar cewa Annabi yana son sa. Wannan babu matsala, soyayya ce ta ɗabi'a. Abu Talib ya taimaka masa, ya ba shi kariya da sauransu da sauransu. Saboda haka yayi fatan ina ma ya shiryu, ya karɓi kalmar shahada kafin ya mutu. Saboda haka ya ci damuwa. Allah ya ce: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Ba kai ke tinsa shiriya a zuciyar wanda kake so ba, Allah ne ke shirya da wanda ya ga dama. To wannan soyayya ce ta ɗabi'a. Saboda haka mutumin da yake mahaifinsa ba musulmi ba, ba zai ci kawai ya ƙi shi ba ƙiyayya ta ɗabi'a, zai yana son shi, zai so abin nan, kamar yadda Annabi Nuhu ya so ɗansa ya kuɓuta, yayyayyai cewa ya zo shiga jirgin ruwa, ya zo shiga jirgin ruwa. Ba zai yi mata wannan nacin ba, har bayan ya halaka ya dinga kokawa: "Rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta arhamur rahimin." Ɗana ne fa, ɗana ne fa, ya Ubangiji, kuma kai min alkawarin iyalai na zaka tafi, kuma kai ga mai gaskiya ne a cikin alkawari, ya ɗana ya tafi haka. Wannan duk soyayya ce ta ɗabi'a. To amma ita soyayya ta addini ita kuma daban, ita kuma daban. Ka so mutum saboda Allah, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Tsakaninmu da sahabbai irin wannan soyayya ce. Ba wanda ya ga Sayyidina Umar ko ya zauna da shi ko Sayyidina Umar ya masa wani alheri, a ce ka je ya dan baka wani abu ko ya raba muku, amma dai kana son su. Annabawan Allah duka, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, duk muna ji muna son su, duk da baka yi zamani da su, baka yi lokaci da su, baka ga ihsanin su ba a tare da kai. Wannan soyayya ce ta addini. Ka haɗu da mutum yau a gaya maka yadda yake riƙe addini, yake wato kula da addininsa, da san sunna, da san alƙur'ani da sunna, da ka ji kana son sa. Wannan soyayya ce ta addini.
Ita wannan soyayya ta addini ana gina ta ne akan addinin. To idan wani ya zo ya ba wa wani soyayya ta addini fiye da wanda Allah ya ce ya fifita shi a wannan babin, kaga ya zo da biɗa. Allah ya fifita Abubakar da Umar a cikin babin addini da kuma matsayi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wanda zo ya fifita wasu a kansa, babu shakka wannan ya zo da wata biɗa, duk da cewa biɗa ce ƙarama, ba za ta yi illa ga addininsa ba, ba za ta yi illa ga mutane ba. To shi yasa malamai suke kiranta biɗa sugura, wannan ba za ta cutar ba. Yace fa hadha kathirun fi tabi'ina wa tabi'ihim ma'a ad-din wal wara'i was sidq. Wannan irin wannan akwai shi da yawa a cikin tabi'ai da atba'ut tabi'ina, tare da cewa suna da addini, suna da tsantseni, suna da kuma gaskiya. Falau rudda hadithu haula ila dhahaba jumlatun min al-athar an-nabawiyya. Da za a tattara hadisan waɗannan mutanen a zubar a ce ba a so, to da hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi, sun ɓace, da su suka ruwaito shi. Wa hadhihi mafsadatun bayyina, a kuma watsar da hadisan Annabi masu yawa, wannan barna ce wacce ke bayyananniya. To wannan su ne za ka gani a cikin isnadi na Bukhari, Muslim da sauran malaman sunna, sai ga an ce wane wane fihi tashayyu, yana da shi'anci. Ba wai ana nufin yana zagin sahabbai ba ko yana ɓata sahabbai ko abin nan, wataƙila yana da tashayyu, ko dai tashayyu gali wanda zai riƙa magana akan waɗanda suka yi yaƙi da Sayyidina Ali kai tsaye, ya riƙa sukan Muawiya da sauransu. Wannan tashayyu ne gali, shi'anci ne mai zurfi, amma bai kai raf ba, bai zama rafidi ba, tunda yana girmama sauran sahabbai, ya yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Usman. Illa iyaka kawai ya takallamu ko ya nalu man qatala man haraba Aliya. Wannan tashayyu ne galib, wanda zaka samu irin ruwayoyinsa a cikin sahihai ne. Amma ka samu rafidi irin shi'ar mu na yau, mai hawa minbari ya zagi Abubakar da Umar, ya bata na Aisha, ya jefe ta da mummunar kalma, wannan babu su, babu su. Shine Zahabi yake cewa thumma bid'atun kubra, sannan babbar biɗa, kan rafdil kamili, kamar cikakken rafidanci, shine shi'ar yau, wal ghuluw fihi, da zulfafawa a ciki, wal hatt ala Abi Bakar wa Umar radiyallahu anhuma, da sukan Abubakar da Umar da zubar musu da martaba, wa du'a ila zalika, da kuma kiran ma mutane akan su zo su bi wannan aqida. Yace fa hadha nau'u, to masu irin wannan bid'ar, la nahtajju bihim wala karama, ba za mu taba wato kafa hujja da su ba a kai kasuwa, ba ma buƙata. Sai ya ce wa aidan, har ila yau ma, fama astahdiru al'ana min hadha ad-darb rajulan sadiqan wala ma'muna. Ni a yanzu a iya sani na da mazajen hadisi, mazajen ilimi, ban san wani daga cikin wannan rukunin ba wani mutum mai gaskiya ko mai aminci a cikinsu, babu. Kaga duk da irin faffaɗan ilimi da Allah subhanahu wataala ya ba wa Zahabi na sanin mazaje da tarihinsu, yana daga cikin mu'arrikhi al-Islam. Ibn Hajar ya sha ruwan Zamzam da niyyar Allah ya bashi ilimi na rijal kamar na Zahabi, wanda shi Ibn Hajar ɗin nan huwa man huwa, an san waye shi, amma duk da haka yake addu'ar Allah ya bashi irin na Zahabi. To yace shi Zahabi yace duk sani na da wannan fanni, ba zan iya tuno wani shi rafidi ba kuma mai gaskiya. Yace ba zan iya ba. Yace balil kadhibu shi'aruhum, ƙarya ita ce tufar jikinsu, da ita take suke sawa a jikinsu. Wattaqiyatu ditharuhum, ko wattaqiyatu wan nifaqu ditharuhum, taqiya da munafici kuma shine lulmulunsu, shine mayafinsu. Fa kaifa yuqbalu man hadha haluhu, ta yaya za a karɓi hadisin wanda wannan shine ɗabi'arsa, shine halinsa? Yace hasha wa kalla, sam sam ba za ta. To kaga wannan shine kashe-kashen. To a yanzu sai abin ake wato yi wa mutane abin nan a wasa da hankali da ƙoƙarin a kawo musu shubha, sai a buɗe Sahih Bukhari, sai a ce ga wani ayo an ce dan Shi'a ne, gashi kuma kun ruwaito hadisin sa. Wanda bai san wannan bayanin a tarihance ba sai gigice, da an ɗauko taqrib an buɗa wane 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 shi'iyyun, sai ce to gashi.
A buɗe littafin ko za ka ga so ko kuna cewa ba a karɓa, to gashi kuma duk ɗan shi'an ne ma suka. To sai ga mutum ya shiga kyarma yana rawar jiki an ƙure shi. Zahabi ya ce fashi'iyul ghali fi zamanin salafi, bashi'e mai zurfi a cikin shi'anci a zamanin magabata, wa urfihim da al'adarsu da yaransu, huwa man takallama fi Usman wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa Ta'ifa, shine wanda yayi mummunar magana akan Usman ko yayi mummunar magana akan Zubairu ibn al-Awwam ko Talha ibn Ubaidillah da Muawiya wa ta'ifatin mimman haraba Ali radiyallahu anhu wa ta'arrada li sabbihim, ya riƙa bacin su dan sun yaƙi Sayyidina Ali, sun yaƙi da Sayyidina Ali. An san cewa wannan group akwai yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali. To a zamanin can duk wanda ya taɓa waɗannan aka ji wata bakar magana ta fito daga bakinsa dangane da waɗannan bayan Allah da suka yi yaƙi tare suka yaƙi Sayyidina Ali ko Sayyidina Ali yaƙe su, to shi suke cewa ash-shi'iyyul gali, ɗan shi'a mai zurfi a cikin shi'ancinsa. Wal ghali fi zamanina, mu kuma ɗan shi'a mai zurfi a zamaninmu, yana magana ne a ƙarni na 8. Zahabi yana magana ne a ƙarni na 8, yanzu muna ƙarni na 15, kaga shekara 700 kenan. To yana magana ne kafin shekara 700 da ta wuce. Ya ce to mu a zamaninmu da yaranmu in aka ce wani ɗan shi'a ne mai zafi, ya ce huwa allazi yukaffiru haula isada, shine wanda yake kafirta Zubairu da Talha da Usman da sauran waɗanda suka yaƙi, wanda yake cewa duk kafirai ne. Wa yatabarra'u min ash-shaykhayn aidan, yake cewa ba ruwansa da Abubakar da Umar, yana baran-baran da su. Yace fa hadha dallun mu'assar ko mu'assir, yace wannan batacce ne wanda ya mugun tuntube, tuntuben da zai kai shi ga halaka. ولم يكن أبان ابن تغلب يعرض للشيخين أصلا، بل كان يعتقد عليا أفضل منهما. شي wannan Aban da yake magana akan sa da aka ce dan shi'a ne mai gaskiya, yace baya tsukan Abubakar da Umar, yana dai ga Ali ya fi su. Shi aka ce to dan shi'a ne wanda yake mai zafi a cikin shi'ancin, amma baya zagin su. To kaga urfin zamanin Zahabi ma in aka ce wannan dan shi'a ne riƙaƙƙe, to shine mai kafarta Abubakar da Umar. Mu ma yanzu haka an ce dan shi'a ne, ba ma sai ka ce riƙaƙƙen ba, riƙaƙƙen ai riƙaƙƙen ma ba zai faɗu ba, shi ban san ma bai zai musu ba. Saboda haka kaga a wannan a tarihance ga yadda abin yake. Don haka in kana karatun littattafan hadisi kaji an ce wane fihi tashayyu, wane yana da shi'anci, kakka ɗauka irin wannan da muke fafatawa da su a yanzu, ba su ake nufi ba. Waɗancan mutane ne masu gaskiya, masu amana. Shubha ta zo musu akan wasu abubuwa. Mutumin da ya tashi a Kufa, iyayensa kakanninsa suna tare da Sayyidina Ali, sun yaƙi tare da Sayyidina Ali, babu shakka zai ji san Sayyidina Ali ya shiga zuciyarsa fiye da kowa. Haka nan wanda ya tashi a Dimashq, ya tashi iyayensa sun yaƙi tare da Sayyidina Muawiya, sun fafata, wasu ma sun rasa ransu, zai so Muawiya sama da kowa. Saboda ya tashi cikin wani abu ne, amma ba wai waɗanda suka dirfafar sahabba annabi suna kafarta su ba, suna kafarta Abubakar da Umar, suna kafarta Nana Aisha da Hafsa da sauran matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu shakka a wancan lokacin ba ma ta su ake ba, ba a daga musu kafa ko kaɗan. To shi yasa anan zamu ga Ibn Taymiyyah ya ambaci cewa wali hadha la yujadu fi firaq al-umma akdhabu, la yujadu fi firaq al-umma min al-kadhib akthar mimma yujadu fihim. Shi yasa ba a taɓa samun wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin da suke dangantuwa da musulunci ba a tarihin wannan al'umma waɗanda suka kai ƙaryar rawafid, ba a samu ba. Bi khilafil khawarij, sabanin khawarijawa da bayanin su ya gabata, fa innahu la yurafu fihim man yakdhib, su a cikin su ba a san wanda suke yin ƙarya ba. Saboda me? Saboda su a gurin su saban Allah kafirci ne. Su khawarija in ka saba Allah, in ba a manta ba karatun da muka, in ka yi kabira ka kafirta. To kuma ƙarya kabira ce, ko ma a tsakaninka da ɗan uwanka kake magana da shi kai mai ƙarya ka kafirta, ballantana kai wa manzo Allah ƙarya a gurin. Saboda kaga dole za a samu suna taka tsantsan wajen su faɗi abinda Za su jingina wa annabi wanda bai faɗa ba. Saboda haka su a cikinsu.